Yana fata an fahimta. Shine nan malam yake cewa wannan istidraka watan yayi mishi istidrak. Shine istidrak shine kamar abinda mutum da ya ce kaza da ya fi. Ina fatan an fahimta. Sai ka ce da ya ce. Shine Sheikh Abdul Sattar Al-Nazim faqala, shi sai ya ce ai da malam ya ce ne wal hasanul khafif dabtan ifgadat rijaluhu la ka sahihi nishtahar. Kuma kaga shi ne yafi dacewa. Ya ce da shi wannan malam Abdul Sattar ya ce da ya ce ne wal hasan, abinda ake ce ma hasan, hadisi hasan, ya ce al khafifu dabtan shine wanda rawin shi ya kasance mai ɗan raunin hadda, haddan shi bai mai kaifi irin na sahihi ba. Izgadat rijaluhu, domin mazajen shi za su zamo ne la ka sahihi, ba kaman hadisi sahihi bane ishtahar wanda ya shahara. An bayyana? Kun ga a can shi ya ce turuqu ma'ruf turuqan, wanda aka san shi ta hanyoyi. Shi kuma wannan malam Abdul Sattar ya ce khafifu dabtan. Kuma shi ma wancan mai sharhin idan ka shi ma Imamu Baiquni abin da yake so ya ce kenan, wanda tunda ya ce mazajen shi ba kamar mazajen sahihi ba a wajen ina, wajen hadda ne. Da ba sai ya kawo mana wannan ya ce ma'rufu turuqan wanda aka san shi ta hanyoyi ba. Shine Sheikh Abdul Fatah sai ya ce da malam ya ce wal hasan al khafif dabtan idgadat rijaluhu la ka sahihi listahar, to da magana ya fi mana sauƙi mu ma ɗalibai, ba sai an ce mana wata hanyoyi da a'a, kawai mazajen shi ba su da hadda kamar na mazajen hadisi sahihi. An gane? Malam yace to yakhtalifu al-hasan an as-sahih bi anna rijalahu laysa ka rijal as-sahih hadith as-sahih. Malam yace hadisi hasan ya sha bamban da hadisi sahih, domin mazajen shi ba kaman waɗanda suka ruwaito kaifin haddansu ba kaman na hadisi sahihi bane. Wal murad annahum laysa ka rijal al-hadith as-sahih bid-dabt. Abin da yake so ya ce maka watan mahaddata ne amma ba irin na waɗanda suke haddace waɗanda suke ruwaito hadisi sahihi ba. Don su can mun ce sai suna da hadda kala biyu, imma dabt sadar, imma dabt kitab. Hadda iri biyu ne a gun malaman hadisi. Ko ya zama duk abin da ka haddace ka riƙe abinka, ko shekara nawa aka zo zaka faɗe shi kuma mu ji baka canza ba. Ina ba ta an bayyana. Akwai kuma dabtul kitab, duk abin da malami ya rubuta rubutawa kake yi, kana nace baka ijewa ka tashi ka tafi, domin idan kana ijewa ka tashi ka tafi wani zai iya ɗauka rubuta wani abu, kai kuma ka zo ka ruwaito a wannan, sai ka ji ana cewa fulanun yarwi al-awham, wato wani yana ruwaito hayaniya da shirme a cikin abin nan ɗin shi. Ina fatan an fahimta. To su da haka suke. Shi yasa zaka ga a musulunci akwai mutanen da Allah ya musu ƙwaƙwalwa sha wanda haka haka suka rayu. Kaman wani, kaman Imamu Shafi'i. Ina jin na taɓa gaya muku Imamu Shafi'i shi tun yana ƙarami duk abin da ya haddace bai mantawa har ya ƙara rayuwar shi. Kaman wani, kaman Imamu Bukhari. Imamu Bukhari komin yawan abin da ya karanta bai iya mantawa, kuma komin nisan shekaru. Ina fata an fahimta. Kaman wane bayan su, kaman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wani irin ƙwaƙwalwa Allah ya mishi, in ya karanta abu shekara 50, idan da zaka dawo yanzu ka ce mishi kaza, zai gaya maka wannan abin ko canjin harafi ba shi. Rahimahullah rahmatan wasi'a. Ina fatan an fahimta. To bayin Allah ne Allah ya musu baiwa da irin wa'annan kwakwala. To mu ma Allah ka dan haska kana, Allah ka kara mana haske mu samu ko dan yaya ne dai ko na karantawa ma a samu arziki. Kaji to lihadha qala al-hafiz Ibn Hajar, Imam Hafiz Ibn Hajar amirul mu'minin fi al-hadith rahimahullah, yake cewa innal farqa bayna al-hadith as-sahih wal hasan farqun wahid. Watan bambancin hadisi hasan da hadisi ingantacce abu ƙwaya ɗaya ne. Menene shi? Wa huwa badalun an taqula fi sahihi tammu dabt, maimakon a cikin hadisi sahihi ka ce ai wane yana da cikakken hadda tammu dabt, yace qul fil hasani khafifu dabt, sai ka ce wato wane yana da hadda matsakaici. Yace wa illa, idan ba haka ba ko inji Ibn Hajar, yace baqiyatu shurutul mawjuda fi sahihi mawjudatun fil hasan. Duk sharadin da ya tabbata akan hadisi sahihi, ittisal sanad, adamu shuzuz, adamu illa, duka shi ma yana kan hasan. Ina fatan an bayyana. Shi yasa mene nan zaka fahimci manhajin malamai, ko wasu malamai da yanda suke mu'amala da hadisi. Hadisi a wajen malamin tauhidi Ba shine a wajen malamin wannan ba, a wajen malamin ilmul hadith ba. Shi a wajen malamin tauhidi da an ce sunna duk abin da manzon Allah yi, amma shi ko wannan sai ya baka tafsiri shi, af'aluhu, aqwaluhu, taqriratuhu, amaluhu, wannan khulqiyun, khalqiyya, fi'liyun, wasfiyun. Allah kaga wasu irin abubuwa da ya tabaibai. Amma malamin tauhidi a'a, malamin fiqhu ya sha bamban da yanda yake mu'amala da sunna, malamin usulul fiqh ya sha bamban da yake mu'amala da sunna, kowa da mustalah na shi. Shi yasa su a wajen malaman fuqaha'u idan suka zo menene aikin su? Istinbatul ahkam, ciro hukunci daga hadisi, daga nafsi, qur'ani ne ko hadisi. Su a wajen su Imamu Junaid da hadisi sahihi da hadisi hasanu duka ɗaya ne, duka ɗaya ne a wajen su. Kaga ko abinda ba daidai bane a wajen malaman wane? Malaman hadisi. Amma su abin da ya dame su tun in dai matukan ya tabbata daga manzon Allah ne, kaga wannan raunin ai daga ruwat ne ko kawai ya za mu yi mu ciro hukunci. Su abin da suke so kawai hukunci. Su kuma suwa suke sanya musu ka'ida? Malaman usulul fiqh al-ghatman. Su za su zo su kalli su ce manzo Allah ya ce kaza, shin akwai wani abu da zai nuna wannan abin ba wajibi bane? Sai su ce in da shi, sai su ce to wannan abin ba wajibi bane, sai su ƙara gaba. Sai in su kuma malaman fiqh da sun zo fa sai su ɗauki wannan abin, ai malaman usul sun ce wannan wajibi ne, don haka abu kaza da abu kaza da abu kaza ga hukuncin su. An gane kowa yanda yake aiki? Su waɗannan in tattara hadisi suke su gano mana ingantacce mai kyau da wanda bai da kyau, su ne malaman hadisi. Su kuma malaman usulul fiqh in suka zo sai su cire hukunci, bi ma'ana shin wannan umarnin farar wajibi ne ko sunna ne ko mustahabbi ne ko mubahi ne ko makaruhi. In suka faɗi wannan ba za su ƙara komai ba, sai su ƙara gaba. Su kuma malaman usulul fiqh, malaman fuqaha in suka zo zai su ce a don haka zuwa masallacin juma'a wajibi ne, domin menene? Allah ce fas'au ila zikrillahi. Malaman usul sun ce wujub ne wannan amrin, to ashe sun kuma sai su nemo mene? Ai zuwa masallacin juma'a, yin aure sunna ne, sai zuwa tsaye da sallah faradi ne. Amma ba malaman hadisi suka faɗa ba, ba malaman usul ba. Suwa suka faɗa? Fuqaha. An gane yadda kowa ke aikin shi? To don haka su a wajen su ɗaya ne, amma banda wajen malaman hadisi. Mun gane? To mu je wannan kenan. Yace fa'ala hadha at-ta'rif al-hasan li dhatihi. Don haka idan kaga wannan hadisin shine masu ma zaka ji su malamai suna kiran shi hasanun li dhatihi. Watan akwai hadisi hasanun sahihun li dhatihi. Sahihun li dhatihi shine wanda wane ya zama muttasilu sanad, walam yakun shaddan wala mu'allalan, sannan kuma yarwihi adlun dabitun an mithlihi. Wanda ya cika wa'innan sharuɗan huɗu, malaman hadisi wasu sukan kira shi hadisi sahih kawai, su ce kuma wancan hasan, amma wasu sukan ce man hadisun sahihun li zatihi, watan ingancin ga kan shi. An bayyana? Idan kuma suka samu hadisi wanda ya cika sharaɗi uku, muttasilil isnad ko ba kuma ba shi zuzi ba illa, sai dai ruwat ɗinsu ba su zamo masu quality, masu ƙarfin hadda irin na wancan ba, su kuma sai su ce mishi sahihun li ghairihi. To ma'anan da suke nufi da sahihun li ghairihi nan shine hadisi hasan. An gane? To su kuma wasu malaman sai su zo, su masu wannan irin tsarin sai su zo su ce maka shi kuma in aka samu hadisi hasanun din, to sai su ce shi hadisi hasanun ne li zatihi. An fahimta? Kenan za a iya samun hasanun li ghairihi. Ya ake samun hasanun li ghairihi? Za mu zo kai idan aka zawaito hadisi da'ifi ne ta wajen wannan, ta wajen wannan, amma misali sai muka ga mutum 16, 17 duk sun ruwaito, gari daban-daban, malamai iri-iri, har ya zuwa sahabbai daban-daban. A sai su ce to wannan ba zai taɓa zama mai rauni ba, wata rauni shi ba mai ƙarfi ba, mai can ba ne ƙasa. Sai Ibnu Hajar sai ka ji na ce maka wannan da'afuhu munjabar, watan raunin shi za a iya haɗa shi. Shi kuma in aka lura da wa'annan hanyoyi sai a ce hadisi ne hasanun li ghairihi. Hasanun li ghairihi saboda an haɗa mishi wasu. Ina fatan an fahimta, sai ya zama za a iya aiki da shi shi ma. A kun gane nufin malamai? Yawwa, wasu kuma ya suke yi? A'a, hadisi sahihi, hadisi hasan kawai. In suka ƙara ga wasu su ce maka da'if. Shine abin da malam ya ɗora mu akai, amma malaman sharhi suna wannan bayani. An gane nufi na?
To malam yake ce maka fa'ala hadha ta'rifu al-hasan li dhatihi, ay ya hadisi hasan li dhatihi, kaga malam ya ɗauke ta'rifin su kenan. Yace ai hadisi alladhi ittasala sanaduhu bi naqli adlin alladhi khaffa dabtuhu an mithlihi aw man huwa arfa'u minhu ila muntaha, shine hadisi wanda ya zama sanadin shi ya tabbata ya inganta da cirowan wani babban watan rawi, sai dai wanda haddan shi watan tsaka-tsaki ne, shi ma ya ruwaito ga wani mahaddaci rawi mai hadda tsaka-tsaki irin wannan. An fahimta? Hakanan haka nan haka nan har ya zuwa a kai ga sahabi. Amma sahabbai su ba wannan a tare da su. Ina fatan an fahimta, saboda mun mutu a baya sahabbai da gaba ɗayan su udul ne. Me ya addala su? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ya ce masa radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Me ya rage? Ya gaya musu sama da biyar a cikin Alkur'ani. Ina ba ta an fahimta. To kaga wannan malamai bittifaki yawwa ba a taɓa sahabi. Ina fata an fahimta. Su wannan haddan su, adalcin su daga wajen Ubangiji ne. Yace to kaji wannan, in aka samu gashi kowanne ya ruwaito ga rawi irin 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 shi, wato shi mai saukin hadda ya ruwaito ga mai saukin hadda har ya zuwa karke. Ya ce ga nan wala yakunu shadhan wala mu'allalan, bai zama kuma shazi ba wanda ya saba ma jumhur, sannan kuma bai zama mu'allal ba, yana da illa. Illa mun faɗa ga su can iri iri ko akwai khafiya, akwai kuma wanda gairu khafiya. Malam ya ce to hadha ta'rifu wane shine ta'rifin babban bijimin malamin hadisi Ibn Hajar rahimahullah. Shi haka yayi, ya ce wannan shine ake ce mishi hadisin hasanu li dhati, hasanu li dhati. Ina fata an fahimta. Malam ya ce to ga ba'du alfaz at-ta'dil, ga yinan malaman jarhu, malaman hadisi, akwai irin su ma waɗannan malaman, kaga dai sun cika kwali uku, a na huɗu ne kawai suke da rauni. To akwai irin sunayen da ake ba su. Kaga wancan mun mutu fiqa fiqa ko fiqa Hafiz, a ce fiqa, a ce amirul mu'minin fil hadith. Ina fatan an bayyana, kamar irin su Imam Bukhari da su irin Ibn Hajar al-Asqalani. Ina fatan an bayyana. Yace to su ma suna da nasu addala ala rijal hadith al-hasan, su ma akwai nasu. Kamar mene? A ce saduqun, mai gaskiya ne. Allah, saduqun mai gaskiya ne. To kenan akwai wani abu, yawwa, watan bai kai ma a ce fiƙa ne shi ba. Zai iya yawa mai gaskiya ne a addinin shi, amma a wajen ruwaitowa ana samun ɗan halal, ana samun ɗan matsaloli haka da shi. Ko kuma ka ji an ce maka fulanun la ba'sa bihi, a babu laifi da shi. A wai wasu malamai suka ce wa kullu shay'in yuqalu fihi la ba'sa to fihi ba'sun. Duk abin da kaji an ce ba laifi, to akwai ɗan laifin fa. Yawa, tunda in ba haka ba me zai sa a kore? Ina ba ta an bayyana. To a ce fulanun, ka ji manya-manyan malaman hadisi sun ka ce maka la ba'sa bihi, ba laifi. To in ya ruwaito hadisi, a hadisin shi hasan ne. Ina ko kuma a ce ta fulanun ma'amunun fil hadis, abin amincewa ne ta wani wajen ba. Yawa, hikiman su kenan mana, abin amincewa. Dan inda haka ne ka ji wannan lakabin a cikin malaman hadisi, malaman sahih, rijal sahih la. Ko kuma a ce fika insha Allah, a ce fulanin fika insha Allah, ka ai fika ne in insha Allah. In da aka ce insha Allah, kai ka san akwai lauje cikin daɗi. To kaga irin wannan. Amma menene irin wa'annan zaka same su sun cika, akwai suna da amana, suna da addini, ilimi da addini. Kullum ina gaya muku mizanin ka gane mutum bawan Allah ne nagari, malami, ba yawan ilimi ba ne ko kuma yawan bautan Allah shine kullum kila sai ya saukan Qur'ani sai ya menene sai ya a'a, idan ya tsaya ya ci bautan Allah shi a iya nan, falillahi alhamdu. Amma idan ya zo ya ce zai hau mimbarin da awamira sun nubuwa, zai hau hanyar karantarwa ko jagorancin al'umma zuwa ga Allah, to dole a duba abu biyu: addininsa, ka an bayyanta, da kuma mene, da iliminsa, da iliminsa. Don wannan kayan annabci ne. Ina fatan an bayyanta. Shi sa wata rana Imamun Nawawi an tambaye, aka ce za a iya samun wali wanda bai san komai ba addini? Ya ce abin mamaki, ce abin mamaki, ce waliyin Allah. Ya ce to idan ya zama ne yana zaune ne yana ta bautan Allah shi shi kadai, shi kenan yayi. Amma idan ya zama na zai jagoranci mutane zuwa ga Allah, ya ce ba zai yiwu ba.
Domin menene? Ce kayan annabci ne. Shi ko kayan annabci wahayi ne, ilmantarwa, kira, shiryatar da al'umma. Dole sai ka samu wannan, ka zamo amintacce ga addini, addininka ya kuɓuta. Ina fata an fahimta. Sannan mai ilimi bai yiwa in aka rasa wannan. Idan ka zama mai ilimi ne tsantsagwaro, amma menene? Babu mai ibada a ciki, ba tsoron Allah, ana ganin wasu abubuwa da Allah ya haramta kana irtikabin su, kana aikata su, ba za a karɓa ilimin ka ba, ba za a karɓa ilimin ka ba. Yawwa, shi yasa zaka ji Abdullahi bin Mubarak yana wannan al'amarin namu mai girma ne, fanziru amman ta'khuzuna minhu. Yana ilimi, ya ce addinin mu ne mu, don haka ka ninka lura wane ne zaka ruwaito a wajen shi, wa zaka je kai karatu a wajen shi. Sai sa zaka ji mai ta'alim, Allah ya gafarta masa, Sheikh Abubakar Az-Zarnuji, me yake cewa? Yace ba kowane malami, ba kowa ba ne zaka je kai wannan. Har yana kawo mana daga cikin hikima, ya ce in kana son kai karatu gaban mutum, to je ka samu ka buya, ka je ka saurare shi biyu zuwa uku, sannan duba ibadan shi. Wannan manhaji ne na addini ma aka yake in kana neman ka zama malami. Amma idan ya zama na kila mai yawaita bautan Allah ne, kila da yayi haka ma sai ka ga Allah ya amsa, in ka yi mana addu'a mu ƙara gaba. Ina ba ta an fahimta. Ko kuma a'a, ai malami ne, ilimi kaman bannan iska, amma menene za mu gan shi? Abin da yake haramun ne ya aikata, bayi da mutunci, duk abin da ke zubar da mutunci zai iya yi, zai wannan. Wannan malamin, a in ka gan shi ce mishi ala gafatu malam, ka ƙara gaba abinka, ba ka ɗau addini a gun shi ba. Ina fatan an fahimta. Wannan manhajin malamai ne. Wata rana Imamu Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, tafiya yawo mai tsawon gaske a ƙasa, dajuzzuka ya keta, ya kwana ya tashi, ya kwana ya tashi, saboda an ce akwai wani malami. Ya je wajensa, ya jima a gunsa yana karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, ya ɗauki hadisai da yawa. Sai yana gab da tafiya kawai sai ya ga nan malam ya kira akuya, sai ya kira ta, sai ya haka da ƙwarya, tana zuwa akuyan sai ya ga ba komai, ya ce wallahi na dawo maka da hadisanka, ba wanda zan ɗauka. Ce tunda zaka iya yaudaran wannan dabban, zaka iya yaudaran Annabi Muhammad. Ka gani? Kaga ashe ilimi dole sai ya haɗu da aiki. Kaga nau'i na yaudara kawai ya gani a gunshi, amma kaga duka ba Imam Bukhari ya mai da hadisin, yace ko ɗaya ba zan sa ba, ko ɗaya ba zan ruwaito in ce na ruwaito a gunka ba. Shi yasa ai haka addini yake, algafsu mala. Amma mutum yayi ma sha'an shi, yayi abin da ya so, ka ce wai kai a kai ba sai an wannan ba, ai ni kawai zan ɗauki ilimi shi, zaka ɗau hayaniya kuwa. Kaga yanda Imam Bukhari yake yawa. To gaskiya abin da ya kamata mu kai mu mai da hankalin mu kenan, mu kula da shi. Allah ya sa mun dace. Malam ke cewa to ga misalin hadisi hasan nan, yace kamar misalin an Abi Hurairata ko qala, wani ne Abu Huraira? Shine mafi rinjaye Abdurrahman bin Sakhar ko? Ibn Hajar ya gaya mana an ruwaito sunayen shi kala nawa? Kala 90 yawa da nawa? Da biyu. 92. Ina fatan an bayyana. Haka mai Fathul Bari ya kawo, wannan ya ce kaza, wannan ya ce, saboda menene? Lakabin da manzon Allah ya bashi ya danna sunan nashi ma har ba a iya tunawa ma, ya zo ya ɓace, sai wannan ya ce abu kaza ne, wannan ya ce abu kaza, wannan ya ce abu. Kuma duka duka shekara nawa yayi da Annabi Muhammad? Shekara 4 tak. Shekara 4 tak yayi. Ya zo bayan yaƙin Khaibar, amma ya musulunta tun a garinsu, Dausa sunan garinsu. Shi yasa zaka ji ana ce mar Ad-Dausi. Ina fatan an fahimta. Ya musulunta, ya dai zo ya zauna ne ya kwankwaɗi ilimi sai a wannan lokacin shekara 4, sai kuma duk cikin sahabbai ba wanda ya ruwaito hadisi sama da 5,000 sai shi. Yawwa, shi yasa wani lokaci idan ya faɗi hadisi, in aka nemi ayyamar inkari, yakan ce la haula wala quwwata illa billah. Yace ni na ɗauki ilimi lokacin da mutanen Madina suna can sun shagalta a kasuwa, mutanen Makka ma sun shagalta a kasuwa, ce ba ni da aiki sai wannan. Yace kuma ni da na samu addu'a, ce min aka yi in buɗe abin nan ɗin aka zuba, tunda na lallaba shi shikenan. Ina gama wannan, sai duk nizabi da ya zo a guji, ya Rasulullahi ga ce ina ai laqad sabaqaka gulamu dausi. Abu Hurairah ya riga ka, kai kuma shikenan sai in Allah ya kawo ni. Amma shi ma din da ya nace, me ka gani? Manzo Allah ya ce a'lamu ummati bil mirath Zaid bin Sabit. Ce wanda duk cikin al'umman musulmi ba wanda ya fi kowa sanin gaban gado shine wane? Zaid bin Sabit. Ka gani Abdullahi bin Abbas shi ma da ya nace, har ɗakin da manzo Allah yake kwana nan yake zuwa ya kwanta. Ɗakin uwan mahaifinsa, Khalatuhu Maimuna. Sai ya zama na idan ya tashi ya abu kaza, shi ma sai ya tashi. Yana ɗan ƙarami fa, saboda nacin sai an waito ilimi. Kaga yanda suke ma ilimi.
Wata rana kawai ga manzo Allah ya tashi zai sallan nafila, duk abin da yayi, duk abin da yayi sai ya ruwaito mana. Manzo Allah can dai kawai sai kama shi ce kai Allah, sai dora hannun shi a nan ya ce Allahumma allimhu ta'wila wa faqihuhu fid din. Hadisi ne a sahihain wa Imam Muawiya ya ruwaito shi shi ma. Allah ka sanar da shi sanin a haddan alqur'ani, wato sanin ma'ala Allah, Allahumma allimhu ta'wila, Allah ka sanar da shi ma'anonin alqur'ani, ka ilmantar da shi fiqhu a cikin addini. Tun daga nan babu wani wanda ya isa ya ce kaza. Al'umman annabi a'a, daga kan Abdullahi bin Abbas wata ƙofa ake yi. Na fatan an fahimta. To haka manzo Allah yake, kowa daidai gwagwadon ka sai kaga ka samu, mu Allah ya sa mu samu. To yace menene sai na Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aksiru min shahadati an la ilaha illa Allah, ku yawaita cewa la ilaha illa Allah qabla an yuhala bainakum wa bainahum, kafin wani abu ya shiga tsakaninku. Shine mene? Mutuwa. Ala gafarta mana. Yace wala qinu mautakum, ku rinka laƙana mamatanku. Wata in kaga mutum na halin gargara zai bar duniya, sai ka dinga cewa la ilaha illallah a gaban shi. Kakka rinka ce mai kace a'a, ka dinga maimaitawa ne. In Allah ya sa ya dace sai ya faɗe shi, shikenan. Ina fata an fahimta. To ka ji wannan hadisi, yace hadha alhadisu hasan, wannan hadisin hasan ne, li'anna fi isnadihi Damam ibn Isma'il, domin a cikin wannan hadisin ruwat ɗin da suka ruwaito a jerin su akwai wani ana ce mai Damam. Ka ji sunan Larabawa na dago Damam, na yanzu ko fa sai dai ka samu Tamam. Kamar wani babban malamin mu ga littafan shi nan, na taɓa ganin shi sau ɗaya a ƙasar Misir, sunan shi Tamam Hassan. Wani malamin politics a cikin harshen Larabci. In dai zaka karanta phonetics dole sai ka karanta shi yanzu a malamai na abin nan. So yanzu ba sa sa Damam galiban, sai dai Tamam. Ka gani sunan su da na da zaka ji gaggawa kamar wani sahabi sunan shi Abu Damdam. Ka gani yana da hadisi a Bukhari shi ma Abu Damdam da ce gas anya, Allah ya kara musu yarda. Na ji wannan. To ga yana to me shi wannan Damam bin Isma'il me ya faru? Qala anhu Abu Hatim, Abu Hatim Razi, babban malamin menene jarh wa ta'dil. In muka ce jarh wa ta'dil shine sanin ingancin mazajen hadisi. Ka gani da turanci kuma kuna kiran shi menene irin wannan criticism, amma na ilmul hadith. Kuma muna da criticism ana ilmin wannan literature na adab ko. To ga yana shi mene ya faɗa wannan Abu Hatim Razi, ya ce saduqun muta'abbidun. Yace to yana da gaskiya kuma akwai yawan ibada. Ka gani yana da gaskiya, kaga an tsarkake mu'amalar shi ta wani waje, ce akwai yawan ibada. To kenan a ƙarƙashin wannan a wajen gaskiyan zaka samu ilimi a ciki, amma a ilimin bai da quality yanda ake nema a wancan. Wa qala anhu an-Nasa'i, to Allah ku kula a wannan wajen ba a cewa nisa'i, nisa'i ya koma da shi na mata kenan. Imamun Nasa'i bi fathin nun, bi fathin nun. Sannan littafin shi ba a cewa sahihun Nasa'i irin yadda zaka ji mutane na wannan, a'a, sunanan Nasa'i yana da sugura yana da kubra. Ina fata an fahimta. In ga na dan almajiri can guda mai mujalladi 5 ne ko sunanin Nasa'i bi fathin nun Nasa'i. Kamar mene? Kamar Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi da riwaya uku, Allah ya kara ma wannan Mubarak Fori mai sharhin nashi Tuhfatul Ahwazi ya ce guda uku ake faɗin shi. Ko ka ce Tirmidhi kai ma ta'un ɗin kasra, Tirmidhi, ko ka ce Tarmuzi, an fahimta, kai ma ta'un ɗin fatha, ko kuma ka ce mene Turmuzi. Yawwa, duk wanda ka faɗa ya inganta, sai dai Imamu Tirmidhi ya fi shahara. Ina fata an fahimta. Amma shi ba a cewa nisa'i, ba a cewa kasrun nun, bi fathin nun, Nasa'i, Imamun Nasa'i. An fahimta? To mu je Imamun Nasa'i shi ma yana daga cikin manyan, ka gani, malamin hadisi kuma masanin jarh wa ta'dil, masanin ilimin mazajen hadisi. Yace la ba'sa bihi, la ba'sa bihi, alaihi da shi. Wa qala anhu mane Hafiz bin Hajar, Allah, Shaykh al-Islam Ibn Hajar amirul mu'minin fil hadith, yace mene saduqun, da gaskiya, wa rubbama akhta'a, wani lokaci zaka iya samun shi na kurakurai. To kaga ra'ayi ne a ciki.
To don haka wannan hadisin ba zai taɓa zama wa sahihun li zatihi ba, sai dai ya zama mene? Sahihun li ghairihi, shine mene? Hasanu. In ya zo hasanin kuma ya zama hasanin mene? Li zatihi. Ana an gane? Mala ya ce to ta'riful hadith sahih li ghairihi. Ka gani, mala yana ba mu mustalah guda biyu, ko ka ce sahihun li ghairihi, ko ka ce hasanun. In kuma ya zo hasanun ne ya zama li zatihi. Yace to ga ta'rifin ne, huwa al-hasanu li dhatihi. In baka san hadisi hasan sahihun li ghairihi ba, ya ce gashi nan shine hasanun li dhatihi. Amma a yaushe? Idza ruwiya min tariqin ukhra mithluhu aw aqwa minhu. Idan aka ruwaito irin yanda ka zo da shi, sai aka samu wani ya zo da shi ta wani hanya, wani ya zo da shi, ko kuma wani ya zo da shi ta hanyar da ya fi naka ƙarfi, ana kiran shi haka. Me yasa to wa summiya sahihan li ghairihi? Li anna sihhata lam ta'ti min dhati sanad. An kira shi sahihun li ghairihi ne, ya ce saboda ingancin ba ya zo ta jerin mazajen ba ne, sanad din an wani, an wani, an wani, ba ta nan ingancin ya zo ba. Wa inna ma ja'at, sai dai shi ya zo ne, ingancin ya zo ne indimam ghairihi ilaihi, saboda an ɗauko wannan sanad ɗin na wancan, aka ɗauko na wancan, duk hadisi ɗaya suka ruwaito, sai aka ga a na wannan ba wannan taban, amma a na wannan da wannan taban, sai aka haɗa. To haɗa wannan shine ya kawo inganci, shi yasa ake cewa sahihun, amma sahihun li ghairihi, ga wani shi. Don Allah kun gane abin da nake nufi kuwa? Wato idan aka ce hadisi hasan sahihun li ghairihi, zaka ce Allah, to in dai har hasan ne, me yasa kuma aka ce sahihun sai aka koma li ghairihi? Shine yake son malam ka fahimta nan, ya ce ba wai kaman hadisi sahihi ba daga ittisalin sanad ba sharadi ba ne, kaga shi sanad din ma ya inganta ingancin nan shi ko shi ko wannan ba ta jerin ruwat din sanad din ba ne, rawin an rawin an rawin, ba ta nan ne inganta ba. Ta yaushe ne? Misali Salim ya ruwaito mai irin wannan na Hassan, Shafi'u ma ya ruwaito, sai aka zo wajen Baba sai ya ruwaito shi ana shi ya fi nasu ƙarfi. Kaga sai a ce to a haɗa waɗannan sai ya zama hadisi ne sahihun amma li gairihi. Me yasa ya zama li gairihi? Sai da aka haɗa na wannan da na wannan da na wannan sannan ya zama. Ina fatan an tambata kun gane? Yawwa. Amma shi ma nashi wanda ya zo ɗin da ko da ya ɗan ɗaga naku ƙarfi, bai kai ba, bai da value ɗin da za a ce sahihi ne. An fahimta? Sai in an haɗa shi da wannan. Amma in baka ce mishi wannan ba, ka ce mishi hadisin hasan, kana da istilahi biyu. Ko ka gaba hadisi ka ce sahihun li zatihi, sahihun li ghairihi, kana nufin hasan kenan. Ko kuma ka ce hadisin hasanun, hadisin sahihun, hadisin hasan. Ina fata an fahimta. Idan ka ce sahihun li ghairihi, to zaka zo ka ce hasanun li zatihi, sai a samu kuma wasu sai su zama hasanun li ghairihi. An gane? To shine nan malam ya ce to mun gama da hadisin hasan, sai malam ya zo zai kawo mana wani ga wani kalan nan, mun riga mun fita daga nan. Sai ya ce mana qala nazim rahimahullah, malam yake cewa wa kullu ma an rutbatul hasan qasur fa huwa da'ifun wa huwa aqsamun kasur. Dukkan abin da ya sauka daga martaban hasan sunan shi mene? Da'if, hadisi mai rauni. Amma wa huwa aqsamun kasir kasur, wato yana da nau'i nau'i ne hadisi da'ifi. Ina fata an bayyana. Malam zai kawo mana wannan. Amma wancan mai littafin al-Sheikh Zahid al-Kawthari al-Allama al-Muhaddis al-Hafiz cewa shi ya gano hadisi da'ifi ma ya kai 43 kala kala shi. Ina fatan an bayyana. Amma wannan malam zai kawo mana namu na ɗan koyo ma mubtadi'un zai kawo mana. Ma'an al-bait, abin da malam ma yake cewa, abin da baitin nan ke nufi, wa kullu ma ar-rutubatul hasani ay wasihhatu min babil aula, ay wa kullu hadisin asura wan hatta an rutubatihima. Malam ya ce abin da yake maka nufi, kaga dai inganci shi aka fi nema. Yace to amma duk hadisin da ya zo ya gaza kaiwa hasan, hasan ya cika sharadin ittisalin sanad, shuzu, adamin shuzuz da illa, a dabt ne kawai aka samu sauƙi. Yace to duk wanda ya gaza wannan, ya ce gaba ɗayan su in dai ya gaza akan wannan, sunan shi hadisi da'ifi. An bayyana? Sai dai da'ifin kala kala. Ina mata an bayyana. Mala ya ce wan hatta an rutbatihi ma fa huwa hadisun da'if. In dai ya gaza wannan, ya gaza wannan, ya ce to sunan shi hadisi da'ifi. Wa huwa ay al hadith ad-da'if aqsamun kasur, aqsamun kathira, wato yana da nau'i iri iri. Mala ya ce ta'riful hadith ad-da'if, yanda ake gane hadisi da'ifi.
Wa huwa alladhi lam yujma' sifatul qabuli bi faqdi shartin min shurutihi, shine hadisin da bai hada sharuɗoɗin karɓan hadisi ba. Wanne ne sharuɗoɗin karɓan hadisi? Ittisalus sanad ko adamu shuzuz, adamul illa, sannan dabtur rawi. Idan dai bai hada wa'annan ba, su ne shurutun qabul. Malam ya ce to yana wannan shine ake ce mana. To me yasa malam ya ce qauluna sifatul qabul, bai ce mana mene ba, bai ce sifatul hasan ba? Malam ya ce to aula min qauli ba'dihim sifatul hasan. Wasu malaman suna cewa e menene idan ya kasance in za su ta'rifin shi sai huwa alladhi lam yajma' sifatul hasan. Malam ya ce a'a, wannan ka ce sifatul qabul yafi, li'anna qauluna sifatul qabul yashmalu sifatul hasan wa sifatul sahih. Domin idan da ka ce sifatul hasan ne, kaga zai tsaya hadisi da'ifi kawai wanda bai cika sharaɗin hasan ba. To in shi kuma sahihin ina zaka ije shi? Ba shi ma yana da sharaɗi ba? Malai ce a'a, kawai ka ce sifatul qabul. In ka ce sifatul qabul zai iya ɗaukan hasan, zai iya ɗaukan sahihi. Ina fatan an fahimta. Amma qawlu ba'dhum sifatul hasan fala yashmalu illa sifatul hasan. Ka gani, idan da ka ce sifatul hasan ne, to iyakan shi na. Wal hadith qad yakunu sahihan wa lam yajma' sifatul hasan. Za a iya samun hadisi ingantacce bai ɗauki sharaɗin, bai ɗauki sifan hadisi hasan ba. Ko misali an samu hadisi, kaman hadisi ne aka samu Malam Muhammad ya ji daga Malam Junaidu, sun yi mu'asara, ya tabbatar ma cewa ya kuɓuta da dukkan aibobin da ake nema. Wannan ya ji ga wannan, wannan ya ji sharaɗin irin hadisin da muka karanto na Imam Bukhari. Kaga yanda ya ce haddasana Musaddid, Musaddid, Musaddid an wane, wannan an wane, har ya zuwa sai kan sahabi, sannan ya faɗi hadisin. Kaga wannan hadisi ne ingantacce. Rijaluhu, haddan da ke ga mazajen shi mai ƙarfi ne. To gashi yana da sifa irin na Hassan? Bai da shi. To kenan shi ya fita daga cikin hadisi? Kaga bai fita, bai shi yasa ka ce shar'a ka dai lam yajma shurut al-qabul ya fi ka ce shurut al-sifat al-hasan. Ina fatan an fahimta. A shine nan malam yake cewa ga yana لأن الضبط الراوي تام خلافا لضبط الراوي الحديث الحسن. Yace domin rawin da zai ruwaito maka hadisi sahihi, shi zaka samu haddan shi ingantaccen hadda ne, ba kamar wanda ya ruwaito maka na hadisin hasan ba, zaka samu haddin nashi na da ɗan rauni. Fa inna dabtahu khafif, domin haddan shi na da ɗan rauni. Na min shuruɗil hadith hasan an yakuna rawi khafif ad-dabt. Shi kuma sharaɗin hadisin hasan shine rawin ya zama mai hadda mai ɗan dama dama haka, ɗan rauni. Ina fata an fahimta. Amma shi ko sahihi kaga dole sai ya zama ingantacce. To shi yasa ya ce gumma ka ce sifatul qabul, sai ya hada duka gaba ɗaya. Malam ya ce sabaka zikir sifatul qabul wa hiya, ka riga ka san menene sifofin qabul, shine menene al-ittisalu sanad ko sai adlun dabitun, a samu rawi ya zama adali ne. Mun faɗi adali shine wanda ya guje ma aikata manya-manyan zunubai, sannan kuma a sagairai ma baya aikata su sai nadir. Ina fata an fahimta. Yace to ga ina ai tamun aw al khafif ko adamu shuzuz wal illa, adamu shuzuz, adamu illa al qadiha al khafiyya. Wannan shine sharadin su. In ka kula da wa'annan zaga ya hada. In ka ce in ka zo haddan rawi, in ka ce a wannan dabtun tamun, ka ce sharadin sahihi kenan. In ko ka ce ittisalus sanad, adamu shuzuz, adamu illa, sai ka ce dabtun khafif, kaga ka koma kana magana akan na hasan kenan. Ina fatan an fahimta. Watan adabtu ne idan ka ƙara tamun, in ka ƙara khafif, in tamun sahihi, khafif ya kuma hasan. Ina fatan an fahimta. Malam yake ce wa yumkin taqsimul hadith ad-da'if bihasbi darajati da'fihi ila qismayn. Malam ya ce sabo za mu lura a nan, za mu iya raba hadisi da'ifi, watan lura da yanayin raunin shi, ya zuwa kashi biyu. Kashi na farko ya ce ma kana da'fuhu muhtamalan ghayra shadidin bihaythu idha addahu mathilahu injabara ad-da'f waltaqa ila ma yusamma al-hasan li ghayrihi. Malam ya ce idan aka samu hadisi mai rauni amma raunin nasa ba can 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 ba, to in ya samu wani irin shi mai irin wannan kuma suka fito da ma'ana ɗaya, ya ce zai iya yiwuwa sai mu ce mishi shi kuma hadisun hasanun ne li ghairihi. Wane ya kawo mana daga cikin wannan? Allama Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani, Amirul Mu'minin fil hadith, yana da littafi Nukhbatul Fikr. Ka gani, Nukhbatul Fikr, malamai in suka samu littafan su suna za ga ko ya cancanta. Ibn Usaymin, Allah ya kara masa yarda, Da ya zo ya karanta wannan littafin, ya ce malamin da littafin sunan ya yi daidai. Sunan da malamin ya sama littafin ta cancanta, kuma yana sanya ma littafin suna yana nuna ma shi ma malamin yana da Nukhbatul fikr, wato kaifin ƙwaƙwalwa. Ina fatan an fahimta. Allah ya gafarta masa. Ina fatan an fahimta. To malam yake gaya mana gayi nan. To misalul hadith ad-da'if, da hadisi nan mai rauni, misal ma akhrajahu al-khatib. Daman idan ka ji malamai a baya sun ce maka akhrajahu fulan, watan malamin ya fitar da wannan sanad din. Ina fatan an fahimta. Kamar in ka ji an ce akhrajahu Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da shi da sanadi ingantacce. Yawa, ba Sahihul Jami'a ne kaɗai littafin shi ba, yana da wani littattafan ma alagafta malam a tarikh a wane ne. Sannan yana da littafi ga can mujalladi guda ɗaya, sunan shi Adabul Mufrad. Ina fata an fahimta. Shi ma akwai hadisai a ciki. Duk da su a hadisan da ya kawo a can bai sharɗanta musu dole sai sun zama sahihi kamar yadda ya sharɗanta a littafin shi na Jami'u Sahih ba. Ina fata an fahimta. Misalihu ga yana mene ma akhrajahu Khatib al-Baghdadi, Imam al-Baghdadi, Khatib al-Baghdadi ya fitar a cikin wani littafi na Iqtida'ul Ilmi wal Amal, ga yana min tariqi Abi Dawud an-Nakhai, daga ya karɓo daga menene hanyar watan wajen Abu Dawud an-Nakhai. Tsaya, an-Nakhai, Nakhai ɗin nan akwai su da yawa. Akwai Sheikh Ibrahim an-Nakhai. Wannan Ibrahim an-Nakhai shi muhula ɗaya rage tsakanin shi da wasu malaman ma suna cewa ya ga Abdullahi ibn Mas'ud. Ya nannaɗo mana makarantar shi, yana daga cikin malaman Abu Hanifa. Ibrahim an-Nakhai babban tabi'i ne mai albarka, mai ilimi da yawa. Ina fata an fahimta. A to amma shi wannan Abu Dawud an-Nakhai sunan shi. Nakha din zai iya sunan gari ne, kamar kai yanzu in ka sha ilimi ka bunƙasa a rinka kusfawi, eh, kusfa kaza ko, domin mu namu ma ya halasta ka kira shi guda uku: kusfawi, kusfawi, kusfiyi, duka ya juzu da salasa. Ina fata an fahimta. Eh, ba yan boko ne kadai za su rinka amfani da shi ba, su ma ɗalibai ya kamata su yawwa. Ina fata an fahimta. Min tariq hadda ya ce mana Imam al-Khatib al-Baghdadi ya ce Abu Dawud an-Nakhai ya ce mana haddathna Ali ibn Ubaidullah al-Ghatfani, Ghatfan sunan gari ko yawa, an Sulaik qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sulaik ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul: idza alima al-alim wa lam ya'mal, idan malami ya san ilimi bai aiki da shi ba, kana kal misbah, zai zama kaman fitila ne, yadi'u lin-nas, gashi yana haska kama mutane, wa yuhriqu nafsahu, yana kona kanshi. Kaga ma'ana mai kyau ko? A me ga nan kabura maqatan an taqulu ma la taf'alun, ko ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum fala taqilun. Ka gani yayi daidai ma'anar shi, yayi daidai da ma'anar Qur'ani. Yace wa hadha al-isnad, a wannan isnadin akwai Abu Dawud an-Nakhai, su akwai amalan Abu Dawud an-Nakhai, wasmuhu Sulaiman bin Umar, ana kiran asalin sunan shi Abu Dawud ɗin, kaga kunya ne nashi, alkunya ne. Amma qala Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ce akan shi kana yada'u al-hadith. Idan kaga an ce kana yada'u al-hadith, bi ma'ana yana kirkiran hadisi ya ce manzon Allah ya ce. Kaji matsalar shi, shi kuma Allah ya kiyaye. Eh, wa qala Ibnu Ma'in, Imamu Ahmad yana daga cikin a tsarin malaman jarh wa ta'dil yana matsakaici, tsaka-tsaki yake da shi da Bukhari. Amma ga qala Ibn Ma'in, ga Yahya ibn Ma'in nan, shi wannan shine imamul jarh wa ta'dil. Eh, shi kuma top ne ƙarshe, irin su Abu Hatim ar-Razi. Ina ba da fahimta. To shi kuma ya ce kana akdhabun nas, mafi ƙaryan mutane, Musailama kenan. Ko ka ce gizo na wannan, ya ce ai mafi shi bai taba ganin makareci ma irin wannan mutumin ba. Yace wa qala marra, wani lokaci ya ce ma'rufun bil wad'il hadith. Kuna magana akan wanda an ga san kowa yana kira kirkiro hadisi ne, ya ce ka fahimta. Yace fal hadith, a wannan hadisin a nan mawdu'un, kirkiran shi akai. Wal mawdu'u qismun min aqsamil hadith ad-da'if. Shi kuma hadisin da aka kirkira aka ce manzon Allah ya ce yana daga cikin nau'i mafi muni na ƙarshe ma, in mun je ƙarshen mai littafi za ga a ƙarshe ya sa shi, shine hadisi mai rauni. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to kaga dai ga ma'anan mai kyau, amma kuma ga sanad ɗin fa babu kyau. Na ce wala yajuzu naql ad-da'if aw at-tahadduth bihi illa mubayyinan da'afahu.
لأن الذي ينقل الحديث الضعيف بدون أن يبين ضعفه وهو أحد الكذابين على رسول الله. Malam ya ce don haka bai halasta ba ga musulmi ko ga wanda zai zama malami ko mai tunatarwa ka je ka rinka ruwaito kana ruwaito hadisai da'ifai kana cewa manzon Allah ya ce ya ce. A'a, dole sai dai in ka ruwaito da'ifi ka ce a'a, wannan hadisin da'ifi ne, yana da rauni. Ina fatan an fahimta. Sai ka faɗa, domin idan ba haka ba kana ta ruwaito su kawai, kana zubo su kana wannan, to kai ma za ka shiga daga cikin masu manzon Allah ƙarya. Ina fatan an fahimta. Eh, rashin faɗan haka ɗin. Shi yasa yana da kyau in zaka sani, yi ƙoƙari ka sani, tunda yanzu tun littafai yawanci in aka ruwaito sai a koma da shi ƙasa ƙasa a ce ai ga hukuncin shi. Yau ina fatan an fahimta. To nan ya ce ga nan wa qala Imam an-Nawawi fi sharh al-hadith, hadha al-hadith, Imam an-Nawawi a wajen sharhin wannan hadisin ya ce kaifa la yakunu kadhiban wa huwa yukhbiru bima lam yakun. Yace ta ina ko ba za a ce ma wannan sarkin ƙarya ba, gashi yana ba ta labarin abin da bai faru ba. Ina ba ta an fahimta. Ya ce gashi idza alima al-alimu wa lam ya'mal kan kal misbahi yudhi'u lin-nas wa yuhriqu nafsahu. Yace manzo Allah bai faɗi wannan ba. If la yajuzu riwayatu ad-da'if, duk wanda aka san shi ma rarrauna ne ba a ruwayan shi, illa bi shartin wahid wa huwa an yubayyana da'afahu, sai dai da sharadi ɗaya, in ka ruwaito ka ce a wannan mai rauni ne. Ina fata an fahimta. Ka ji wannan kenan. Fa naqulu masalan, sai ka ce ruya anin nabi, an ce a ruwaito daga manzon Allah abu kaza, amma wa huwa da'if, wannan maganan da rauni. Ina fata an fahimta. Saboda kada ka shiga cikin manzon Allah yana cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nar. Duk wanda ya kirkiri mun ƙarya ya faɗa ƙar da ƙar, ce to ya nemi wajen zaman shi a gidan wuta. Yace واستثنى بعض العلماء الأحاديث التي تروى في الترغيب والترهيب. أما wasu malamai sun ce banda hadisan da ake ruwaitowa wajen kwaɗaitarwa ko tsoratarwa. Misali hadisi ne zaka kaga mutane suna wani abu, kana so ka ruwaito shi na tsoratarwa ko kuma na kwaɗaitarwa, to ka iya yi, amma shi ma da sharaɗi. Fa ajazu riwayat ad-da'if bi arba'ati shurut. Sun ce a wajen targibi ba ka nuna wa mutane abu kaza na da kyau ko kuma abu kaza ba kyau, shi ma ka iya kawo hadisi da'ifi amma da sharaɗi guda nawa? Guda huɗu. Na farko, an yakuna al-hadithu fi at-targhib wa tarhib faqat, watan ya kasance masharaɗin shi zaka ko kawo hadisi mai rauni ne amma a wajen tsoratarwa. Watan mutum ne kaga yana wani abu, misali ka ga wani malami yana abin da bai dace ba, ko ɗalibi wanda ɗalibin ilimi ne, sai ka ruwaito mishi irin wannan hadisin da Bagadadi ya ruwaito. Ka gani, ai an ce wanda duk malamin da yake wannan ai yana haskaka mu mutane ne, shi yana kona kanshi, kuma wannan bai dace ba. Kaga ka ruwaito, amma menene a wajen targibi. Sannan kuma ka nuna mishi cewa in kila in ka ce mishi ai za'ifi ne, ce a to ai shikenan ya ci gaba, to anan sai kai shiru. Ina fata an fahimta, amma da iyakan shi nan. Ina fata an fahimta. To mu je, amma ba inda zaka je ka kirkiri wani abu na ibada ba a ce me hujjan ka ce wannan ne hadisi, a'a ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. To wannan kenan sharadi na farko. Sai sharadi na biyu, Allah ya kuna dha'afu shadidan, kada ya zama raunin mai tsanani ne. Fa in kana shadidan fala tajuzu ruwayatuhu walau kana fi targhib wa tarhib. Idan yana da tsanani ba za ka ruwaito shi ba ko da a wajen targhib, wajen kwadaitarwa ko tsoratarwa. Kamar irin wannan hadisin da wannan mutumin ya kawo, hadisi ne maudu'i shi ne wannan wanda ya ce in mutum bai aiki da ilimin shi ba ya zama kamar fitilla ko me. Ga dai ma'anonin Qur'ani ma na kora irin wannan, amma shi da ya jingina manzon Allah kirkira yayi, to wannan ba za ka kawo shi ko da a misali ba. An fahimta? Yau saboda dan raunin shi yana da rauni, maudu bai da alaka da manzon Allah, la min qarib wala min ba'id. In ana fata an fahimta. Kada mutum ya je ya zama irin Ibn Abi Maryam. Malaman in ka shiga cikin Suyuti a Alfiya yana kawo shi. Shi Ibn Abu Maryam wai ya ga mutane ne sun shagalta da hadisi da wane ne da wane ne, ka fahimta? Da fiqhun Abu Hanifa, tunda a mutumin Baghdad ne. Kawai sai ya zauna ya dinga kirkiro hadisai, sai ya ce duk wanda ya karanta qul wallahu, manzon Allah ya ce Allah zai mishi kaza, zai mishi kaza, ga wahuwa ne. Sai ya ɗauka shi ne ya dinga kirkiro duk wani fada'ilul Qur'an, duk wata aya da zaka ji an ce ga falalanta, galiban mafi yawanci kashi kusan 80 da wani abu a cikin Qur'ani Ibn Abi Maryam shi ya kirkiro. Ina fatan an fahimta. Ibn Abi Maryam shi ya kirkiro, ya ce ai ga fadlanta. In su idza waqa ne, In ka karanta su, ka karanta 41 kai wannan ba hadisin manzon Allah ba ne, Ibn Abu Maryam ya kirkiro. Galiban hadisan da suka zo akan fada'il suwar ko ayat zaka ga ba su da inganci, sai kaɗan kamar na ayatul kursi, kaga ya tabbata manzon Allah ya faɗa duk da shi a Bukhari. Ina fata an fahimta. Irin waɗannan suna da wannan, amma mafi yawanci in ga an ce falalan ayan, misali hadisin Yasin, Yasin zaka ji hadisai ga sunan, amma ba wani hadisi da ya inganta galiban akan su. Ina fata an fahimta. A ina to irin wa'innan haka, don har hadisin da aka ce ka karanta ma mamaci Yasin akan shi, shi ma hadisi ne da'if. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to kaji wannan malam ce to sharadi na biyu kenan. Sai na uku ga yana an yakuna lahu aslun sabitu, ka ya kasance yana da asali, watan ma'anan wannan hadisin ya zama akwai shi a Qur'ani ko kuma akwai hadisai ingantattu da suka tabbatar da shi. Kamar misali malam ya ce misaluhu law ja'ana hadisun yuraggibu fi birril walidain, da wani hadisi zai zo yana kwadaitarwa akan biyayya ga iyaye. Kaga ai ga yana wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, kaga ai alqur'ani ya tabbatar da shi ko. To sai mutum ya je ya kawo wani hadisi mai rauni, wa hadithun akhar yuraggibu fi salatil jama'a, ko kuma mutum ya je ya kawo wani hadisi akan sallan jam'i. Ka gani daman Allah ya gaya mana ne kan wa qumu lillahi qanitin. Ka gani duk inda zaka ga alqur'ani sai ga waqimu salata, ko tsayi da sallah, kaga maganar jam'i. Ba a cewa aqimis salata kadai, sai dai kamar irin na suratul wa aqimis salata li dhikri, saboda ana magani da manzon Allah ne, amma almuradu bihi ummatahu. Ina fatan an fahimta. Ka ji wannan. To mutum ya je ya kawo irin wa akharu yuraggib fi qira'ati alquran, ko kuma wanda yake kwadaitarwa akan karanta alqur'ani. Kaga ai Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ko qur'ani shi akwai umarni akan shi. Wa kulluha ahadithun da'ifa, mala ya ce duk wa'annan hadisai ne da'ifai, lakin qad warada birrul walidain aslun thabit. Sai dai akwai hadisin da ya zo akan biyayya ga iyaye ingantacci, za a iya samun su ko. Wa kadhalika fi salatul jama'a, hakan nan salatul jama'a, haka nan a karatun alqur'ani. To ko da ka samu hadisi mai rauni irin wannan, in dai yana da asali a wannan, ba komi, ka iya ruwaito shi, amma dai ka sanar da cewa wannan mai rauni ne. An ji sharaɗi na uku. Sharaɗi na huɗu, Allah ya ataqida anna nabiyya qalahu, la'annahu la yajuzu an ya'taqida anna nabiyya qala hadithan illa idza sahha anhu. Haka nan kada kai kudurcin ka ce manzon Allah, ka kudurta a zuciyarka manzon Allah ya ce, sai dai ka ce an ce an ruwaito. Ina fatan an bayyana. Eh, shine zaka ji malamai sai su yi huwa fil asar, sai su koma da shi ma asar. Asar ko galiban iyakan shi sahabi, aikin sahabi ne, aikin tabi'i da shauransu, sai su ce warada fil asar, kawai ya zo a cikin wannan. In kuma kai ne zaka faɗa da wasu, sai ka ce an ce an ruwaito. Ina fatan an fahimta. To kaga sharaɗin hadisi da'ifi in za a aiki da shi, kada ya zamo mai tsananin rauni, sannan kuma ya zamo ya kasance mene ga nan, ya kasance fi targibi wa tarhib kadai, kwadaitarwa ne da tsoratarwa. Sannan kuma mene, ya kasance yana da asali ingantacce, watan akwai wani hadisi da ya inganta mai wannan ma'ana ko kuma ayan Qur'ani. Sannan kada ya kasance maka furta cewa manzon Allah ya aikata. In ka aika da wani, in ka cika wannan sharaɗi huɗu, ya inganta, ka iya yi da su. Ina fatan an fahimta. Amma misali kaga misali kaman wani wasu kaga sun zo, wani ya zo ya yi min magana, menene masu wai waƙa sun tambaye shi wai a iya faɗin wannan hadisin, amma ya karanta hadisin a Ara'isul Majalis, wai ya ce hadisin mawdu'i ne. A ya faɗi, na ci ta ina zaka faɗe shi? Hadisi mawdu'i bai da alaka da manzon Allah, la min qarib wala min ba'id, shine karke daga shi sai kwando. Ina fatan an fahimta. Ba daga ƙarshe kenan, babu wani abu da yake da alaka da wannan. Yau to ya kamata mu kula da irin wannan, mu rinka dubawa domin mu samu menene ya kamata mu rinka ganewa saboda fahimtan yadda ilimi yake da shauransu. Ina fatan mun fahimta. To haka nan Imamu Suyuti daga cikin waɗanda suka kirkiro hadisai suka faɗa, gayi nan har sufaye an samu a cikin gayi can yana wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhasibin al-ajra fi ma yad'u. Haka Imamu Suyuti ya ce a cikin littafin, wa sharruhum, daga mafi munin mutane masu irin wannan kirkiran hadisi su faɗa su ce manzo Allah ya ce sufiyatun, amma ka fahimta fa tanwini yayi. Wannan tanwini yana nuna maka menene Cewa waɗansu sufaye, ba wai dukkan sufaye ba. Wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yad'u. Yawa wasu me yake kawo haka? Shiga malamarin addini ka ce sai kayi jagoranci ka zama malami baka da alaka da ilimin addini. Shi zai kawo mutane sun taru gaban shi, bai da yadda zai ya kirkiro wannan, ya kirkiro wannan, ya kirkiro, ya ta dora wannan. Sai an zo kuma kila yana ce ma wa'annan cewa malamai annabi ne ya ce, annabi ne ya ce, annabi ne ya ce. A zo a ga bai da alaka da sayyidina Rasulullah. Shi yasa Imamu Suyuti, dube shi, Imamu Suyuti ko hujja a cikin sufaye, hujja da ƙarfin shi, bi khailihi wa rajlihi yake kare sufanci, amma kaga abin da ya faɗa. Yau to ba wai wani abu ba ne da ya zamana kawai tsakaninka da mutum an ce maka soyayyanka da manzon Allah ka kyautata ka biyan da manzon Allah ya ce. Ina ba ta an bayyana ba abin da ke ƙara ma mutane soyayyan Annabi Muhammad irin runguman manhajin Annabi Muhammad. Wata babban baiwan Allah sufiya ce mai girma, na je har masallacinta, amma ba kabarinta yana Misra ba ne, akwai babban masallaci da aka sami shi Rabi'atul Adawiyya. Tana ta'sul ilaha wa anta tazharu hubbahu, hadha al-qiyas fi al-kalam badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ka ce kana son Allah kana sabansa, ta in soyayyanka da manzon Allah na gaskiya ne, to bi irin yadda Sheikhul Islam yake cewa. Sheikh Ibrahim yake cewa idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Yace idan na ga manzo Allah ya bi nan hanya, yace kowane ne kan watsar da shi, ni ma hanya na kenan. Amma in ya tsaya daga can, yace to hadaran ba zai yiwu ba, sai in tsaya daga nan, sai ya motsa sai in ƙara matsawa ni. To abin da yafi kamata kenan. Yau amma ba da wani tsayawa ana wasu abubuwa wanda bai dace ba. Allah ya sa mun dace, ya ganar da mu, ya ba mu ikon shari'a da shari'atarwa, musamman sayyidina Rasulullah. Akwai tambaya? Bismillah.
Kamar da muka san cewa gaba gidan sahabbai udu ne.
Na'am.
Tun daga bayan su ne tabi'ai za fara duba irin wani abubuwan a gane hadisan ko muke son ingantar ko kuma inganta.
Ƙwarai. Na'am.
Malam, wani hanya ne mutum zai iya gane cewa ka ta gane rijal ɗin nan?
Yau.
Kamar da
Na sanad, rijalus sanad. To, wannan tambaya mai muhimmanci kuwa. Sahabban Annabi Muhammad, malaman Ahlus sunna sun yi ittifaqin cewa su adilai ne. Menene adalcin su? Adalcin su wahayi ne yace su adilai ne. Baka da ikon da zaka zo ka ce wai zaka ci wani a cikin su ka aibanta shi. Ina fatan an fahimta. Domin Allah ya ce masa radiyallahu anhum wa radu an. Bal akwai waɗanda suka yi manzon Allah mubaya'a a tahta shajara. Manzon Allah yana cewa ka anna Allah tala ala ahli badr wa qala, yan Badar ne, ka anna Allah tala ala ahli badr wa qala i'malu ma shi'tum. Yace saboda Rahman Allah da yardan Allah da suka samu, yadda ka san Allah ya ce kai ku aikata duk abin da kuka so ku yan aljanna. To ka daga cikin wa'annan ina wani zai tabu? Ina wani zai tabu? An yi musu rahama, wasu su duk suna duniya an ce ‘yan aljanna ne so kaza, kamar sai na Usman so uku ana mishi bushara da aljanna. Yana ɗaya daga cikin mubasharuna bil janna. Mubasharuna ba mubashirina ba, to Allah mubashiruna a bi fathi shi, mubasharuna ismul maf'ul wanda aka yi musu. In ka ce mubashiruna ka ce su ne suka yi. Mubasharuna bil janna yana daga ciki. Sannan sai na Usman ya taɓa shirya yaƙi kutun da guda, ya ɗauki nauyinta da dukiyan shi ya ciya. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shirya wannan yaƙi ɗan aljanna ne. Sannan sai na Usman ya taɓa siyan bi'ir Ruma, rijiya ne kafirai suka yi mata kuɗi na alatsi na uwan mai ƙarya, suka ce sai wanda ya yi wannan sai an biya wannan, suka hana musulmai ruwan da wane ne. Sai na Usman ya zo ya ce zan biya, ko nawa ne ku faɗa. Ya biya, ya ce da musulmai da kafiran kowa ya sha. Manzo Allah ya ce man ishtara bi'ir Ruma falahul janna. To aljanna sau nawa Allah gafta malam. To wannan ka gane aibin shi ba a wannan. Ya ake yi maganan shi mu zo kan shi, ya ake yi a gane wa'innan mazajen? Mazajen yana faruwa ne a ina? Bincike. Akwai littafan da aka yi su musamman akan ilimi. Yanzu misali Bukhari, duk littafin da ya zo da shi, Imamu Mizzi yana da littafi mujalladi da yawa ga suna. Da Ibn Hajar yana da tahdhib, yana da at-tahdhib, tahdhibul kamal. Ina fatan an fahimta. Akwai kuma littafi tahdhibut tahdhib, akwai Usdul Gaba, akwai gasuna. Duk waɗan misali yanzu ka ɗauki Bukhari, kana son ka gane duk mazajen da suka ruwaito akan Buhari da maganganun da aka yi musu da wane ne, je ka Tahdhibul Kamal. Kana zuwa Imam Mizzi ya sa duk wanda Buhari ya ruwaito su zai ka samu wannan.
In kana son a waje kaza ne, koma nan. In kana son na Muwatta ne, na Muwattan Imam Malik, mu ma ba nan ba, ba nan baya ba, je ka ga Tamhid nan, ga Al-Istizkar. Ina fata an fahimta. Idan kuma kana son wasu ne, tsallaka Usdul Gaba, ga sunan littafin, duk littafin da kake so ka gane ruwa su, akwai malaman da sun rubutu akan waɗannan. An fahimta? Yawwa, kaji yadda ake yi. Za ka je za ka ga duk abin da manya-manyan malamai suka ce a kan rawi shine za ga shi yasa za ga har yanzu ana ƙara aiki akan ilmul hadith. An fahimta? Da wanda suka mutu, da wanda ya ruwaito a gunsu sun mutu, da wanda ya kaza ne. Za ka ga malami an ruwaito maka da shi kanshi, da malamansa, da almajiransa, da wanda ya rayu da su, da duk sai an samu. Shi yasa za ka ga yana da nan da nan suke gane misali wanda misali muƙaddama Malam Junaidu sai ce ya rayu da Shehu Malam Salahu, Malam Salahu na Malam Haji. To ya za a yi? Sai su zo bibiyan shekaru. Akwai littafan da su kuma sun kula da tsarin shekaru ne can. Idan ka bi su za ka iya gane wannan. An gane? Tarih, eh, kutubu tarih. Sai a gane cewa ah, to ai shi wannan ya rasu ma ba a haife ka ba. To ta ina za ka ruwaito? Kaga anan kai ma ka samu. Za ka ji inda ma malamai za su yi ƙwallon kubura da mutum. Ina fatan an fahimta. A akwai wani tambaya?
A wani lokacin kamar akwai hadisin da zaka ji an ce sai a hasanun sahihun ko sahihun hasanun.
Eh, za mu zo kan shi. Wanda yake da wannan mustalah mutum ɗaya ne, Imamu Tirmidhi. Ya gaji da malamai. Wa idan ya zo ya ce hadisin hasanin sahihun, ko kuma ya ce hadisin sahihun hasan, wai me yake nufi? Shin sahihi dai daban, hasanin daban. Shi gashi mustalah ɗin shi ya haɗa guda biyu. Shi ne kaɗai yake da wannan a cikin malaman hadisi. In Allah ya so ya da mun zo za mu tattauna akan shi. Ina fata an fahimta.
Kuma baitocin haka da kan ɗan ƙara.
Oh, na gaba ko? To insha Allah bari mu karanta. To Allah wanda Allah ya bashi iko a haddace irin wa'innan yi ke kawo mutum ya zama malami. Ka haddace wa'incan bu fara tun daga farko ga yana cewa abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khayr nabiyyi ursila wa dhi min aqsamil hadisi idda wa kulli wahidin ata wa adda ata wa hadda awwaluha sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadh aw yu'al يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وجدت رجاله لا كصحيح اشتهر لا كصحيح اشتهر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع ومسند متصل الإسناد من راويه حتى مصطفى ولم يبن. أين wanda za mu tashi wa kullu ma an rutbatil hasni qasur fa huwa da'ifun wa huwa aqsaman kasur wa ma udifa lin nabiyyi al marfu wa ma li tabi'in huwa al maqtu'u wa musnadun muttasil al isnad min rawihi hatta Mustafa wa lam yabin. An gane? Ga nan wa ma udifa lin nabiyyi al marfu wa ma li tabi'in huwa al maqtu'u ko ومسند متصل الإسناد من راويه حتى مصطفى ولم يبين وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع ومسند متصل الإسناد من راويه حتى مصطفى ولم يبين. حديث كلام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.